Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa, abin da an kai ajewa a nesa zai ta matsuwa, da za a yi ta tunawa, ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabowa. Jinin jikina ba a ƙinta mutane, jikin zabo zane shi yake yin ne, sa da su sila ne, wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne, lokaci sa'i ne. Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa, abin da an kai aje.
Na yi miki alkawari ba zan taɓa rabuwa da ke ba, komai ruwa komai iska.
Kullum furen soyayya daɗa yawa yake a hannun masoya, amma a kullum ƙoramar su daɗa ƙafewa take.
To me yake janyo haka?
Me yasa za ka yi haka?
Kawai na ji bana son in ƙara ganin fuskar ta.
Ita ba za ta iya jurewa ba saboda ita mace ce.
Kaddarar da Allah ya nufa za ta hau ɗan adam, tabbas babu makawa tana bibiyarsa duk irin nisan da dare yi, tabbas gari zai waye. Alamar kaddara tana bibiyar ɗan adam ne a lokacin da lissafinsa yake kwacewa.
Me yasa a koyaushe kake ƙoƙarin kaga ka sasanta ni da Adam?
Matsalar ba iri ɗaya ba ce.
Iri ɗaya ce.
Dakata Abbas, ya zama dole ku ba abin da nake so ku yi.
Ina so in gaya miki ko me za a yi sai dai a yi.
To amma ta yaya hakan zai yi?
Zaɓi! Ba a gina ramin mugunta domin lissafin kai a fada ciki, a wani lokacin kuma idan kaddara ta bibiye ka, ramin da ka gina kai za ka fada cikinsa. Zaɓi!
To kuwa hakan da za ka yi shine zai ƙara kunna wata matsalar.
To a kusa kuwa za a yi karo tsakanin wannan jirgin da wannan motar kuwa.
Ita fa hanyar jirgi daban, hakanan ta mota daban, kuma ba za su taɓa haɗuwa ba.
Ta ya za a iya ci gaba da zama da maƙiyansa?
Ba za mu tsaya mu bi wani ba'asi ba.
Amma me yasa ko da yaushe kike son ki ga kina kare ta?
Ba kare ki nake ba. Kawai dai ina gaya maka gaskiyar abin da yake faruwa ne.
A kaddarar bibiyarsa da take yi ne na neman cewar abin da ta shuka lalle tana so ta girbe shi a gonarta. A wani kaddarar kuma da ta bibiya sai ta ga lissafin ba haka yake ba. Shi ma a nasa kaddarar ya tafi neman duniya ne domin ya cimma burinsa irin gashin da ya dasa. Zaɓi!
Ba na son yayi magana da ita.
Wace ce? Ke dai kawai ki sha kurumin kyajaji.
Akwai matsala. Wace irin matsala kuma?
To yanzu ya za a yi a magance wannan matsalar?
Komai ma ya lalace.
Kana mu'amala da 'yan bori ko bokaye shi yasa kake faɗar wannan maganar ko?
Ɗaukar nauyin shirin Kadami Hausa TV, sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Kadami Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin na zaɓi zai ci gaba da zuwa. Labari, tsarawa da kuma bada umarni Nura Mustapha Waye. Zaɓi!
Zaɓi ko hisabi, yaudara ko a nesa zai ta matsuwa, da za a yi ta tunawa.
Gaskiya Anas, akwai matsala.
Wace irin matsala kuma?
Na gane cewar a duk lokacin da Alhaji ya buƙaci in fita daga cikin gidan nan, to akwai abin da yake shiryawa na sirri. A yanzu ya buƙaci in kai ziyara zuwa ga gidan da 'yata take.
Ya kuma? Dama kina da ya? Waye ubanta? Sai mun fa kike baki taɓa haihuwa ba.
Ina da 'ya, sunanta Anisa, kuma mai gidan nan ne mahaifinta.
Kun san kuna da ya amma kuka je kuka barta a wani wurin, me dalili?
Ba ni da lokacin baka wannan amsar yanzu.
Yanzu abin da nake so da kai, za ka zama ni domin ka samu damar fita daga gidan nan.
Ta ya zan zama ke? Tunda ni ba aljani ba ne, bari har na rikide in zama zuwa kamanninki.
Zan baka sutura ta kasa da face mask da kuma makullin motata saboda ka samu damar fita daga gidan nan ba tare da kowa ya ganka ba. Ka fita kai tsaye, ka shiga motar, ka tashe ta kawai ka nufi gate. Mai gadi zai buɗe maka gate ka fita, amma kada ka kuskura kai wani abu wanda zai gane cewa ba ni bace. Ina son ka je inda 'yar tawa take domin idanunka su zama nawa.
Dakata Zainab, ban fahimce ki ba. Ta ya idanuna za su zama naki?
Ta yaya za ta yarda da ni alhali?
Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa. Abinda an kai ajewa, a nesa zai ta matsuwa. Da za a yi ta tuna.
To ni wani irin ƙarshe nake ji na daban a gidan.
Ai ka zo a daidai lokacin da ya kamata a ce ka zo.
Ai abin da nake so muke magana kenan, na ji gidan gaba ɗaya ɗire da ƙanshi.
To ai baka sani ba, shi wannan ƙanshin da kake ji, ina mai tabbatar maka da cewa wannan abincin idan har ka ci yau, Alhaji sai ka manta sunanka.
To amma dakata tukuna. Wannan abincin anya ke kika yi kuwa?
Na yadda ka canka yau dai ba ni ne ba, amma ni ma dai in nayin ai ba baya bace, haka yake kanshi ko?
A ƙwarai kuwa, ni zan ba da labari ma.
Zan kira maka wadda ta girka ka ganta da idonka. Wannan abu ai mai sauƙi ne. Hafsa! Hafsa!
Na'am. Rabin jiki na ragewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa.
Ya haka, Alhaji, ka santa ne?
A'a, ban santa ba. Amma yarinya ƙarama kamar wannan a ce ita ce ta yi wannan abinci mai daɗi haka?
Oh, ai ni har an sa na a zargi. Ke, zo, sauko ki gaisa da abban naki.
Abinda an kai
Ka santa ne?
Kawai dai abin ne ya bani mamaki.
Da za a yi ta tunawa.
To, lafiya lau. Na ji kin ce Abba, wannan wace ce ita?
Wannan? Wannan ita ce yarinyar da ka ce a kawo ta rinka taya ni aiki. A taƙaice dai ita ce mai aikin da ta zo.
To in haka ne ko wannan yarinyar to ba kalar aiki ba ce. Ke, tashi zauna akan kujera. Ni na ce ki tashi ki zauna akan kujera.
Malam Musa, Malam Musa. To ya ake ciki?
Wallahi labari sai godiyar Allah.
Ni ma yanzu Alhaji ya kira ni. Injiniya zai zo ya fara aiki. To kuma na yi mamaki har yanzu bai zo ba.
To Karza, in banda abinka, ai Alhaji ya ce sai amarya ta fita. Sannan injiniya in zai zo sannan zai zo ya aiki, saboda ka san Alhaji yana da ɗan banzan kishi. Baya ƙaunar wani ƙaton banza ƙatilan makatulan ya kalle mai mata. In ma zai ya zo ɗin ma fa ba zai fa shiga gidan ba.
Ye?
Eh, yana nan muna nan tare da shi har sai ta fita. Umarnin da Alhaji ya bayar tukuna sannan zai shiga gidan nan yayi abin da zai yi.
To Malam Musa, an banda abinka, ai ba za ka ga laifin Alhaji ba. Kai yanzu wannan tsaleliyar amarya. Haba Malam Musa, ai dole sai da tsaro.
Abinda an kai ajewa a nesa zai ta matsuwa, da za a yi ta tunawa ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabowa. Jinin jikina ba a ƙinta mutane.
To ka rufe gate ɗin mana.
Zabo zane.
Malam Musa.
Malam Karza, ai wani abun mamaki na gani ne. Shi sa ka ga na tsaya na gani abun nan.
Ya faru? Zauna, zauna, zauna. Ya aka yi?
Shi isa ka ga na dawo. Abun ne ya bani mamaki. Yadda Hajiya ta fita, duk yanda aka yi yauran ta ɓace ki.
To kai me ka gani ka faɗa haka?
Ai fitar da ta yi ne ba fita ce ta nutsuwa ba. A al'adance, a ƙa'ida na hajiya, tun da nake a gidan nan sama da shekara 5 zuwa 6, in dai hajiya za ta fita daga cikin gidan nan, kaga nan gurin? To a nan gurin take tsayawa sai ta yi mun magana. Za ta sanar da ni za ta je guri kaza, sannan kuma ga lokacin da za ta dawo.
Malam Musa, to ai tun da kaga haka in banda abinka.
Na'am.
Ruwa bai tsami banza.
Eh.
Sannan kar ka manta.
Eh.
Matan nan za ta iya samun matsala da mijinta ta fita a fusace. Ko kuma dai wani abu ya faru, ka san yanayin rayuwa.
Wato kana nufin da shi gaba ɗaya karkata kogon kwata-kwata kenan.
To tsakanin haƙori da harshe da haƙori ake samun matsala in banda abinka?
Wannan gaskiya ne.
To kuma Kaga Malam Musa.
Gaskiya ne wannan. Eh. Na'am.
Yau na fuskanci ba a saiti kake ba. Don haka Haba da Allah gafara.
To a me nake, a karkace nake?
Ni yanzu ciki zan koma.
Shiga.
Aiki na da naka ba ɗaya ba ne.
Na sani na.
Kai kana waje holoko, ni kuma ina daga ciki.
Ba damuwa, kai ka shiga daga ciki ka tare ciki, ni ina daga nan waje.
To shikenan.
Ko tsuntsu ko kare ko biri, duk wanda ya zo hucewa ta nan zan sa ko kara in make shi.
To.
Tunda dama ya ce mu buge buge wasa ce.
Shi yasa na ce a baka bindiga.
Eh, tunda ya ce mu buge buge wasa ce.
Malam Musa, Malam Musa.
In karra.
Eh, Malam Musa na amarya.
To a fito lafiya, ni ina nan.
Zan kawo ma rago farfesun nan.
To kuma wani waje ka dosa kenan.
Hajjaju, da ƙyar Anisa ta amince za ta gana da ke. Shikenan, ni bari in jira ku daga waje.
Me yasa yau kika min kyauta alewa da biskit?
Zo Anisa, taho. Karki gudu, ni ne abbanki, na dawo daga tafiyar da na yi.
Idan kai ne abba na, me yasa kai da umma ta ko guje ni?
Anisa, ke yarinya ce karama. Bai kamata ki san wannan dalilin ba a yanzu, sai nan gaba idan kin girma.
Me yasa ka sako kaya irin nata ka zo gurina?
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban bata tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Salamu alaikum al'ummar musulmi. Kafani shururul jinni wal insi man nafa dujal baghi wal asaib nur mustafa. Kafani makar al makirin wa qaidhum qafa ad-durr wal basani wal jafa.
Wal zamanin zikar al-habibi wa alayhi salatu llahi ma sharikul kafa. Sunana Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Ina masu matsalar shafar aljanu ko kuma matsalar aure ko kuma matsalar aihuwa? Ina masu fama da matsalar rayuwa ko kuma rikicewar al'amura kamar sammu, jifa da sauran abubuwa na wanda ibdali sauri ne yake maganin su? Ina masu son su yi aure amma abin ya gagara? Ina mata masu fama da matsalar rashin aihuwa ko kuma wasu abu na jefe-jefe wanda yake ba su damuwa a cikin rayuwarsu? Ina masu fama da matsala a cikin harkokin kasuwancinsu? To ga nesa ta zo kusa. Ni Dr. Sharif Salisu na zo muku da taimako na magunguna kala daban-daban wanda ba mu muke yi ba, Allah ne yake yi. Kuma insha Allahu idan aka zo za a samu nasara kuma za a samu waraka cikin yardar Allah. Saboda haka duk wanda yake son ganin mu ko kuma yake son yi mu'amala da mu zai iya tuntuɓar mu a nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba, ko kuma a tuntuɓe mu a nan ban waya kamar haka, ko kuma ta layin WhatsApp ɗinmu kai tsaye.
صرت مجمجما،
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
فغادرت أوطاني وأهلي وأسرتي.
Alhamdulillah. Hafsa, ala ƙara ƙwarin hannu, na ci girki yadda ya kamata. Amma abin da nake son sake gaya miki yanzu, ki saki jikinki nan, ki ɗauka gidanku ne. Don haka ki ɗauke ni a matsayin mahaifinki. Kuma ina so ma ki sa a ranki kamar ke kina da gado na.
Haba Alhaji, gado fa kake magana, gado fa ba abun wasa ba ne. Ya haka? Ya za ka rinka faɗa irin wannan maganganun a gurin yarinyar da baka da nasaba da ita? Ba jininka bace ba komai ba fa yau ka fara ganinta.
Banda abinki Hajiya, ai na gaya mata ne don ta saki jikinta da mu. Hafsa, a wace unguwa kike? Kuma wane ne mahaifinki?
A unguwar Malamawa nake, ni marainiya ce, ban san ubana ba.
Yanzu kina nufin mahaifinki ya rasu ne? To ina ita mahaifiyar taki take?
Mama ce mahaifiyata, ban san kowa ba. Ita ta rene ni ta shayar da ni. Ta gaya min cewa mahaifina ɓata ya yi, har yau har gobe ba a san inda yake ba. Babu mamaki yana raye, wataƙila ya riga mu gidan gaskiya.
Hakika ke marainiya ce. Don na ji wani malami, ko in ce malamai suna gaya mana, duk mutumin da ya tallafa wa maraya to shi ma Allah zai tallafa mishi. Domin tallafa ma irinku to yana jawo alheri a cikin ƙasa da kuma al'umma. Saboda haka ni zan riƙe ki kamar yadda na gaya miki a baya a matsayin mahaifinki. Kuma daga yanzu da cinki da shanki da tufatarwarki da duk wani abu da kike buƙata a matsayinki ta 'ya, to na ɗauke miki nauyin shi. Hajiya, ina so ki ɗauki wannan yarinyar a matsayin 'yar da kika haifa a cikinki. Duk wani abu da take buƙata, ina so ke ma ki ɗauki kanki a matsayin ke kika haife ta. Sannan maganan aiki, ina so ki ba da sanarwar a nemo miki wata mai aiki.
Wai a wane dalili Alhaji? Ya haka ne? Yaya daga ganin yarinya kawai yau ka ganta yau ɗaya ka wani gigice a kanta? Ka rasa me za ka faɗa? Ya kake cewa wai tana da gadon ka? To bari ka ji in gaya maka. Magana ta gaskiya kawai idan aurenta za ka yi ka aure ta shine magana. Sai in san cewa kishiya ta ce mu zauna tare.
Ke dakata mun da Allah. Wallahi wannan yarinyar ne, wannan yarinyar, wallahi ba zan auri wannan yarinyar ba. Kuma yadda na gaya miki, yadda kika san jinin jikina haka nake jin wannan yarinyar a jikina. Banda iyayena da suka haife ni, to ina jin wannan yarinyar a jikina. Kuma in har Allah bai bani haihuwa ba, to wannan yarinyar zan iya mallaka mata duk wani abu da kika sani wanda na mallake shi.
Abba, ba zan yarda na jawo matsala tsakaninka kai da matarka ba. Na gode da karamci, ni zan tafi sai wata rana.
Ke, dakata. Ke Hafsa, kin fa yi karatun zamani daidai gwargwado. Kuma kin yi na Muhammadiyya kamar yadda kika gaya min daidai gwargwado. Kina baƙin cikin ladan da zan samu ne na tallafan marayu a wurin Ubangiji? Baki san cewa da irin wannan ladan Shine masu hannu da shuni suke samu a wurin Ubangiji ba? Kar ki tankwar mun da wannan ladar. In kuma ba haka ba, to zan ɗauka ke ba kya buƙatar in samu wannan ladan a wurin Ubangiji. A yau na fara ganin ki, amma sai na ji kamar dama can ke jini na ce. Ba ni da ɗa ko ‘ya, amma zuwanki gidan nan sai na ji kamar Ubangiji ne Allah ya aiko ki, ko in ce ya yi sanadin zuwanki gidan nan domin ki yaye min wani baƙin ciki da yake cikin zuciyata. Me yasa za ki haka? Me yasa kike so ki kawar min da wannan farin cikin da Allah ya bani?
Ba za a taɓa bari na na shigo gidan nan ba har na gana da ke, face na ɓoye fuska na.
Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa.
Yanzu Anas, fita za ka yi ka banni a cikin gidan nan ni kaɗai? Bayan ka san EDD na ya kusa, yanzu idan haihuwa ta zo min ya zan yi kenan?
Ai ba ke kaɗai ba ce, ko biyu ne.
Ni da wa?
Ke da abar da za ki haifa, tunda an yi scanning an gano cewa mace za ki haifa.
Tabbas ni da rabin jikina ce a cikin gidan nan.
To kin ga ko idan har rabin jikinki ce, ai ba za ta bari ki sha wahala ba. Salin alin za ta faɗo cikin duniyar nan. Sunan da mamanki take kiran ki da shi lokacin kina cikinta kafin ta haife ki shine rabin jikina.
Tabbas ka tanka daidai. Yanzu na tabbatar da cewa kai ne Abba na. Domin haka mamar ta ta ban labari.
Anisa, kina nufin ita ce ta baki wannan labarin?
Ƙwarai kuwa, kuma ta ce kar na faɗa wa kowa wannan labarin. Kai ma na faɗa ma domin na san kai ne Abba na. Ba ƙarya kai min ba, na sani.
Komai daren daɗewa.
Ta rabin jikina, daga yau na miki alƙawarin ba zan sake rabuwa da ke ba.
Abinda an kai ajewa a nesa zai ta matsowa, da za a yi ta tunawa ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabowa. Jinin jikina ba a ƙinta mutane, jikin zabo zane shi yake.
Wai kai Karza, tun ɗazu na ga sai wani kewaye kewaye kake, kana wani duba duba, kana wani leƙe leƙe. Me kake leƙawa? Me kake dubowa? Ka kasa zaune, ka kasa tsaye.
Malam Musa, Malam Musa, ba za ka gane ba. Wato hankali na bai kwanta ba. Na ji alamun ruwa yana zuba a banɗaki.
Ɗaya.
Sannan cikin kicin na ji hayaniyar tukwane.
Biyu.
To wannan abin shi ya hana ni kwanciyar hankali, nake jin alamar kamar akwai mutum a cikin gidan nan.
Gaskiya ba taɓa tunanin Ƙarza kai bigi bagiro ba ne, bugun shaho ba ne ba sai yau. To duk wannan abin da kake ji da ka lissafo min su wani wanka da kake ji a ban ɗaki da su wani kicin da kake jin kamar ana girki da wasu tafiye-tafiye, duk ba a ko ina ba ne ba, a cikin akwatin talabijin ne. Ita amarya sabanta ne. In dai za ta fita daga cikin gidan nan, ba abin da za ta kashe dangance da abin da ya danganci lantarki. Komai a kunne za ta bar shi, ta sa kafa ta ficewarta.
Wannan ko so kuwa.
To don saboda haka ga wannan darasi dai guda ɗaya na farko na fara baka kafin ragowar su biyo baya. Bari in koma bakin aiki.
Amma kamar Malam Musa ya fi ni gaskiya. Domin amarya bata san darajar dukiya ba. Kuma duk wannan abin da ya lissafa za ta iya yin komai.
A'a, Hajjaju, yau kuma wani irin dabar kika yi wa Anisa na ga ta yarda da ke?
Yanzu na gane umma na na so na.
Kira ni yanzu.
Ya na ji ka kamar a mota. Ka san dai ba haka muka yi da kai ba ko?
Kwarai kuwa, na canza komai ne, cewa kika yi na bar mota a gefen titi bayan na baro inda yarki take. Amma na fasa yin hakan, ga nan dawowa gidan naki.
Kai mahaukacin ina ne, baka da hankali, so kake ka mutu? Akan wani dalili zaka dawo gidan nan?
Baya ta haihu, ina da wasu tambayoyi akan wannan yar taki Anisa.
Wani irin tambayoyi ne da kai? Ka faɗe su, ni yanzu zan baka amsa.
Wannan yar taki ta min wata tambaya wanda in ban da ni da matata Zainab babu wanda ya san amsar ta.
Wace tambaya kenan?
Ta tambaye ni da wani suna ummanta take kiranta sa'an da take ɗauke da cikinta. Amsar ita ce rabin jikina. Ta ce ke ce kika bata wannan labarin, kuma haka na bata amsar daidai. Gaya min gaskiya, ke ce matata wadda ta bata, shin Anisa 'yata ce?
Jinin jikina.
Ki gaya min gaskiya mana, ga nan zuwa gidanki kai tsaye. Sai kin gaya min gaskiya ko da zan tarar da ajali na.
Zane shi yake yin ne sa da su sila ne, wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne, lokaci sa'i ne.
Ka san Allah?
Ya da Allah Alhaji. Ka ce na taho ofis da matsala. Na zo na zauna kuma yanzu na ganka a buɗe. Me yake faruwa?
Matsalar nake so in gaya ma. Wallahi na ganta. Da ido na na ganta. Wallahi ina tabbatar maka da na ganta.
Alhaji.
Wallahi kar ka ɗauka wasa nake.
Alhaji, aljana ce ko me? Ya na gan ban gane ka ganta ka ganta ba. Aljana ka gani?
Yo, ina gaya maka na ganta, kana ce mu wani aljana. Da ido na na ga yadda Firdausi ta haifa, yadda muka haifa. Ina ganin yarinyar nan da ido na. Na ji a jikina wannan yarinyar ina da alaka da nasaba da ita. Saboda yarinyar sai da ta gaya mu. Ni da ita muka zauna take bani labari. Bata san mahaifinta ba. Kuma uwarta na nan a raye. Kuma baka san wani abu ba. Kana ganinta da ka ganta kawai ka gani ne. Muryarta irin na uwarta, gaba ɗaya zubinta da dirinta irin na Firdausi.
Shikenan naji. Bata san mahaifinta ba. Ina mahaifiyarta ta take? Kuma ka je ka ga Firdausin ce mahaifiyarta, ka tabbatar?
Da bakinta take gaya mu uwarta tana nan angon malama. Don haka ya zama dole za mu je mu ganta don mu tabbatar da ita ce ko ba ita ba ce. Amma fa kuma akwai matsala.
Me matsala?
Saboda na yi subutan baki da gaggawa na nuna ma 'yar ƙauna a gaban Hajiya Hauwa'u. Kai, bari in gaya maka, in taƙaice ma zance. Wallahi ji nake tamfar zan iya ɗaukan dukiyata gaba ɗaya in ba yarinyar.
Ka yi babban kuskure Alhaji Umar, da har ka fito fili ka nuna maitarka a gaban Hajiya. To abin da nake so da kai, duk abin da za mu tabbatar mun je mun ga mahaifiyarta. Shine kaɗai solution, kuma shine zai tabbatar mana da cewa wannan yarinyar 'yarka ce. Kuma abu na gaba, ya za a yi mu gano gidan?
Wannan shine abin da nake tunanin za a yi. Da kaina zan ɗauke ta mu je unguwar malamawan ta nuna min gidan nasu in ga mahaifiyar.
To abin da za a yi, dole ne mu hanzarta. Kar ka sake ka bari abin ya wuce gobe.
Rabin jikina na kewa abin da rai.
Ni fa ba na hito don in hira da kai ba. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka.
In ban da abinki, wa ya san rana inda za ta faɗi?
Yanzu yanzu na ka bar ƙofar gidan nan, idan ba haka ba zan maka ihun kwarto.
Asabe, ni zaki yi ihun kwarto?
Farar Leda.
A'a, Sadiya, yaushe aka sauka a gari?
Yanzu yanzu nan da rata a gari kenan.
To amma kuma na ga kina ta sauri, hankali ranki a ɓace.
Ba dole ka gani a fusace ba?
Hajiya Uwani, ya kuma za ki kulle gidan? Abokiyar zaman taki bata nan ne?
Kwarai kuwa.
Ashe cin amana ƙawarki kika yi.
Akan me zaki dinga shige wa mijina?
Gani ne yana wanke-wanke da kansa, na karɓa na taya shi abin da ya kamata keki.
Kowa ya tsaya iya matsayinsa, ba ma buƙatar gwani taimako daga gurinki.
Ai kawai dan ni banza ne, amma da tunani zan zama mijin naki.
Ni ma fa 'yar zamanin nan ce.
Ba za ka iya raina min hankali ba.
Ai kawai ka tsaya ka more rayuwarka.
Farar Leda.
Zan je in fara gamawa da su tukunna in dawo ke, tunda gidanmu ɗaya da ke, zan yi maganin ki ne tunda ke ce tsohuwar munafuka.
Ni za ki ba ajiyar jaka? Wallahi kuɗin ma zan iya gargala sun sa musu ashana, ƙyanta ashana in ƙone.
Kana kashe ta!
Ke haba haba, me haka? Ya isa dan Allah.
Yanzu zan sa DPO ya tafi ya daure ki.
Sai na bi gidajen unguwan nan gaba ɗaya na ƙona shi da wuta.
Kai, ka fi jira.
Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin. Labari tsarawa Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ka tsuke bakinka, idan kuma ka ƙi, wallahi zan biyo mata bayan gida.
Ni na gaji da wannan masifa. 350,000.
A wannan gunduma ta maka nuna min gidan 350,000.
To billahi allazi la ilaha illa hu kintaro maji.
To shikenan, ba komai, za ka yi bayani a police station.
Kai raka raka da shi, ka samun shi a kai.
Farar Leda.